To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Yau laƙanin da za mu bada laƙani ne na masu shaye-shaye. Wanda Ubangiji Allah ya jarabta da shaye-shaye kuma Allah ya sa yana son ya daina. To ya kai ɗan uwa, ka biyo ni a wannan bidiyo nawa. Zan nuna maka abin da za ka yi amfani da shi in Allah ya yarda. In dai harka ce a ɓangaren hidimar shaye-shaye, bijahi Rasulullahi za ka daina. Idan ka tashi yanzu lokacin abun ne ana zuwa gona, sai a nemi wani haki wanda ake kiransa da suna ƙudiji kashe gona. Idan ka neme sa za ka daka sa, idan ka shanya shi ya bushe sai ka daka shi. Wannan haki ƙudiji ka gan shi nan ɗan uwa kamar haka, shi ne ake nemowa ka tsaftace shi, sai ka shanya shi sai ya bushe, sai ka yi garinsa. Idan za ka kwanta bacci ka gama zirga-zirgar duk da za ka yi, ana amfani da wannan ƙudiji, za ka ɗiba za ka zuba a ruwa, za ka ɗan jefa ‘yar jar kanwa, in za ka kwanta sai ka tace sai ka sha. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin irin matsanancin shaye-shaye yanda ya kama jikinka, in Allahu ya yarda za ka daina, abin da kake shan za ka ji ya fita rayuwarka kwata-kwata. Idan sigari ce za ta fita rayuwarka kwata-kwata, idan taba ce za ta fita rayuwarka kwata-kwata, idan ɓangare ne wanda za a ce giya ce mutum yake sha ko ƙwaya, in Allah ya yarda ba mu ke yi ba Allah shi ke yi, za ta fita kwata-kwata. Alhamdulillahi, wannan tsaraba ce da na baku yau na je gona, masha Allahu daji ya yi kyau sosai. Ga irin dawa ta wadda na shuka, Ubangiji Allah ya sa na samo daji ya yi kyau, Allah ya ƙara taimakon mu, na gode.